نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 13 ga watan Jumada al'ula ko Jumada sani, Jumada al'ula ne, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin suratul Ahzab, darasi na biyu, darasi na biyu a cikin suratul Ahzab. Yau za mu tashi aya ta 9. Ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Na'am. Sai aka yaya?
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Na'am.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah madaukakin sarki yana ba mu labari dangane da hakikanin abin da ya faru a cikin wato wannan yaƙi, shi ne yaƙin Ahzab. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya kunna kai imani, ku tuna ni'imar Allah akan ku. Ja'atkum junudun, yayin da runduna ta zo muku ta kafirai suka yi taron dangi a kanku. Arsalna alaihim rihan, muka aiko musu da iska mai ƙarfi, wa junudan lam tarauha, da kuma rundunonin da kuma ba ku gansu ba. Allah ya taimaki musulmi da iska ta yi abin da ta yi wa kafirai da kuma ta rundunar da ku muminan ba ku gani ba. Iska ce mai tsanani wanda ta girgije su, ta sa suka ta tattara kayansu suna guduwa da ƙafarsu, suna cikin firgici, suna cikin tsoro, saboda sun ga bala'in da ba su taɓa gani a rayuwarsu ba. Wata iska ce musamman ta musamman Allah ya turo ta don ta halaka su. Wa junudan lam tarawha, da kuma rundunar da kuma musulmi, wato su ne mala'iku, ba ku gansu ba. Su ne suka jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, suka firgita su. An ruwaito cewa Allah ya aiko musu da wata iska mai sanyi. Sanyi aka yi a wannan daren, sanyi fa sosai, eh sanyi.
Kuma a cikin dare mai sanyi, iska mai sanyi cikin dare mai sanyi, sai ta ɗiban ƙasa da ƙura duk ta lulluɓe su. Duk wanda ka gan shi ba za ka gane shi ba, sai ga fuskarsa gaba ɗaya ƙura ce da ƙasa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'iku suka yi ta tsitsinke, suka yi ta tumɓuke tanti tantinsu. In iska ta kaɗa, sai mala'ika ya kama rumfar tantin, sai wullar da shi, sai iska ta yi gaba da shi. Sun hura wuta, duk iska ta zo da ƙasa da ƙura da yashi ta bushe wutar gaba ta ki ɗaya. Ga tsoro, suka ce yau wai kiyama za a tayar komi. Kowane shugaba sai yake gaya wa mutanensa cewa ya ku mutane, kowa fa ya nemi tsira, kowa fa ya nemi tsira, kowa ya san inda za shi. Annaja, annaja, kana Allahu bima ta'maluna basira. Lalle Allah ya kasance mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ya yi niyyar ya nuna musu barnar da suka yi niyyar yi wa Annabi Muhammadu da addinin musulunci, Allah bai ba su nasara ba. Kuma haka Allah yake sha'aninsa, a jiya yayi haka yayi, kuma yau ma haka zai, gobe ma haka zai. Duk wanda suka nufaci musulmi da sharri da bala'i, in Allah ya so da sai Allah ya magani su. Mashi'atin lahi tabaraka wa ta'ala. Rundunoni ne masu yawa suka zo wa musulmai ta sama, ta ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma. Ba Allah ya turo da nasa rundunonin wanda ku ɗin ba ku gani ba. Shi Allah ya tashi ya maka aiki, ai ba sai ya nemi shawara ka ba yi, sai dai kaga abu yana gudana. Kawai abin da ake son ku musulmi, ku riƙe gaskiya, ku yi aiki da shari'a, ku kama Allah, insha Allah taimakon Allah yana tare da ku. Allah ya ce ja'ukum min fawqikum, ka tuna yayin da suka zo muku ta saman ku, min a'lal wadi min jihati mashriq, ta saman kwari, ta gabar. Wannan jumla din irja'ukum min fawqikum badal ne na irja'atkum junudun, shine aka ce min fawqikum. Kabilar Ghatfan da Hawazin ne su suka zo, Banu Quraiza suka haɗu da su bayan sun warware alkawari na zaman lafiya da Annabi. Wa min asfala minkum, suka zo ta ƙasan ku, min asfalil wadi kenan, ta ƙasan kwarin, ta ɓangaren yamma. Su ne Ƙuraishawa da kuma sauran ƙawayen Ƙuraishawa wanda suka zo don su taimaka musu. Wa izagatil absaru, tuna yayin da idanuwa suka kauce. A nan ana nufin cewa an shiga tsoro, musulmi sun tsorata, ido ya kada, a kinaya ne na cewa wato an shiga tashin hankali. In an ce zaga, wato wazkuru, ku tuna, waqta an zagat absarukum, idanuwanku suka kauce, wa malat an kulli shay'in, idan ya kauce daga komai da gefensa, ba abin da kuke gani sai abokanan gaba kawai, sun zura musu ido, suna tsoraci musulmi su ma. Zagal basaru, an ce ma zagal basar wa ma tagha. Zaga yazigu zaighan da zaighanan idza mala wan haraf, kaucewa shine zaga. Idan ido ya kafe ya ƙi kaɗawa ya je wani guri, shi ma ana cewa zagal basar. Wa balagatil qulubul hanajira. Wannan wani bayani ne na tashin hankalin da ya samu musulmi na bala'i, saboda rundunonin kafirai sun kewaye su a wannan rana na yaƙin Ahzab don su yi musu illa. Zukatanku suka fito har suka iso maƙogwaro, wai saboda bala'in zuciyar ta bar ƙirji inda take, ta yi waje har ta zo maƙogwaro.
Shine wa balagatil qulubul hanajira. Alhanajir jam'i ne na hanjaratu. Alhanjara shine jawful hulqum. Hatta idza balagatil hulqum, nan maƙogwaro. Wa antum hina idan tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Abinda ake nufi, zukatanku sun karkada, sun tsorita, iya matuƙar tsorita, kamar sun tashi daga inda suke, zukatan sun koma wani wuri, kamar zuciyarku za ta fashe ta fita a jikinku saboda bala'in tsoro. Wannan fa sahabbai ne musulmi masu imani, Allah ya jarabe su da tsoro. Saboda me? Saboda rundunar ta yi yawa. Waɗannan ƙabilun duk sun haɗu, Ghatfan, Hawazin, Banu Ƙuraiza ne, ga Ƙuraishawa da ƙawayensu, aka yi ta taro don aje a yaƙi addinin Musulunci. Su kuma musulmi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana suranta mana irin baƙin ciki da damuwa da firgici da musulmi suka fuskanta wato a wannan rana na yaƙin gwalolo, yaƙin Ahzab. Wannan taswiri ne badi'i mu'assiri, wato an suranta mana yadda yaƙin yake, ta yadda ya yi tasiri sosai a cikin zukatansu, ta yadda zukata suke motsi, idanuwa suka kada, aka tsorota. Allah ya ce wa tazunnuna billahi zununa. Wannan bayani ne na ainihin wato tunanin da ya fara ɗarsuwa a cikin zukatan ainihin musulmi lokacin da suka ga waɗannan rundunoni. Kun san gaba ɗaya sun je sun kewaye Madina ne gaba ɗaya suka kewaye. Zunun jam'i ne na azzannu. Wannan masdar ne. In an ce azzannu, yutlaqu alal qalil wal kathir, ko kaɗan ko mai yawa, duka ana ce da shi azzunun. Kuka yi ta zace zace, kowa ya zaci abin da zai zata. Ku ɗin muminan, daga cikinku akwai wanda yake kan yaƙininsa, ya daɗa ƙarin imani duk da bala'in da ya gani, kafirai sun kewaye musulmi, ba masaka tsinke, ba mafita, amma wannan sai ya sa suka yi wa Allah kyakkyawan zato cewa suna kan yaƙini. Daga cikinsu akwai wanda ya bayyana musulunci da imani, musulunci da imani, amma ya ɓoye kafirci da sabon Allah. Su ne munafukai kenan. Kun san ai akwai munafukai a ciki a lokacin. Akwai wanda yake ya ɗan samu rauni, wata zununa billahi zununa, an ɗan samu ɗan taɓuwa dai kaɗan, ana ta zace zace. Su munafukai sun yi zannu sayyi, zannu su, mummunan zato. Su kawai sun ɗauka cewa yau za a halakar da muminai, za a halakar da annabi. Wata zununa billahi zununa, musulmi su kuma suka yi zato, wasu sun ɗan samu rauni, suna ganin anya kuwa, wasu kuma suka samu yaƙini mai ƙarfi. Zunun muktalifa, kamar yadda Imam Hassan Basri ya faɗa. Muminai sun samu yaƙini akwai alƙawarin Allah zai tabbata. Riwaya ta zo daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce mun faɗa kunna yawmal khandaqi, mun faɗa ranar Khandaq, ya manzon Allah, hal min shay'in naqulu? Da suka shiga tsoro suka ce, manzon Allah, ko akwai abin da za a ba mu za mu rinka faɗa? Faqad balagatil qulubul hanajir, zakata fa sun zo makogoro, kamar zuciya za ta fashi, ta canja wuri. Allah ce ku rinka ce Allahumma sutur auratina wa amin rawatina, Allahumma sutur auratina wa amin rawatina. Ke ta faɗan wannan, sai Allah ya tada iska, ƙura da tsoro, iskar ta bushe fuskokin kafirai. To ba sa ma iya ganin gabansu, duhu ba. In ka daga hannunka ba za ka ga hannunka ba saboda ƙura, guguwa. To ya za a yi yaƙi? Da zai yi ba. Tantin da suke ciki iska ta ɗaga shi sama, ta yi gaba da shi, ta wullar da shi. Wutar da suka hura suna gasa nama, suna cin abinci, suna kallon haske, yashi ya zo da guguwa gaba ɗaya ya rufe ta.
Kowa ya shugabansa yana cewa jama'a kowa fa ta kansa. Kaga an shiga bala'i. Allah ce hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wannan lokaci ne aka jarabci muminai. Wannan hunalika din zarfu makanin ne lil ba'id, can ne a wancan lokaci, a wancan wuri aka jarrabi muminai daga ibtila'i ne, jarrabawa, al-ikhtibar, al-imtihan, da masifu da abubuwa na jarraba na tashin hankali. Wallahi aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Me ya ba su tsoro? Saboda duk an kewaye su, kuma duk dangin kafirai gaba ɗaya na kewaye duk sun zo gaba ɗaya da makamai, su kuma ga su iya adadi kaɗan. Suka shiga damuwa. Allah ya jarrabi muminai. Ka san malam, duk imaninka Allah zai iya dora maka wata jarrabawar da sai ka girgiza. In aka taba ka wani abu, wallahi sai ka karu. Shine wa zulzilu ittarabu ittiraban shadidan, suka kadu, hanta ta kada saboda bala'in tsoro. An kewaye su ga makamai, kuma abokanan zaman su Yahudawa Banu Quraiza da suke Madina, su an yi alkawari da su ba za su yaƙi annabi ba. Kawai a daidai lokacin suka warware alkawari, suka ce mun fasa, kawai za mu yaƙe ku. Don haka sun ba da leakage, sun ba da hanyoyi sosai da za a yi wa musulunci illa da musulmi. Lalle musulmi sun shagalta da abokanan gaba a wannan yaƙi, shagaltuwa sosai, aka daina komai sai maganar yaƙin nan ya za a yi. Malam, abun ya kai ga wallahi sallah sai da suka gagara yin sallah kan lokaci. Gare sahabi tare da annabi, wani tashin hankali ya kai ga lokacin sallah ya yi ba a yi sallah ba, babban abu ne. To sai a yaƙin Ahzab, yaƙin gwalolo, wasu cikin sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullahi ma sallaina, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba mu yi sallah ba fa. Manzan Allah ya ce a'a, wala ana, ni din ma ban yi sallar ba ai. Allahu akbar. Yace wallahi ma sallaitu, ya ce wallahi ban yi sallah ba. Allah annabi ya ce mala Allahu quburahum wa ajwafahum nara mana'una an salati al-wusta. Allah ya cika cikin kafiran nan da kaburrukan su da wuta, sun hana mu yin sallar la'asar. An shagaltu da la'asar ma ba a yi ba, sallar tsakiya, salatul wusta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, wani jarrabawa wa zulzulu zilzalan shadida, ka san me ya faru? Wasu daga cikin musulmi suka dan fita haka da daddare, cikin daren suka dan fita da makamansu irin dan leƙe haka. To wasu su ma cikin musulmin wata tali'a din su ma suka dan daɗa bin can suka fita. Malam, ba sai suka je suka haɗu ba, kowa bai san kowa ba, suka yi ta zabga yaƙi, suka yi ta faɗa, suka yi ta faɗa. Ashe musulmi da musulmi ne suke ta kashe juna. Duhu, waɗancan sun zagaya wai sun su ba da kariya, su ma wannan sun ɗan zagaya su ba da kariya, sai suka jiyo motsin wasu, a ai ga su can, su ma suka ce ai ga su can, sai aka haɗu kawai aka yi ta saran juna har sai da suka zo suna dama. Ashe manzo Allah ya ba su wani kirari, ya ce in an haɗu fa, in tarin caɓe fa ba a gane juna ba, a ce ham la yunsarun, ha la yunsarun, ha mim, ha'un da mimun ne, la yunsarun. Wannan shine kalmar da za ku rinka faɗa dan tsakaninku da kafirai. Duk wanda ya ji dan uwansa ya gaya mai wannan, to gane wannan musulmi ne dan uwanka. Kawai sai suka ji gaba ɗaya kowa yana faɗa, subhanallah, ashe duk musulmi ne. Zulzilu zilzalan shadida. Kawai sai aka ce jama'a tsagaita wuta, an yi kuskure, a tsagaita wuta, an yi kuskure. Labari ya zo manzo Allah ya ce, aka ce manzo Allah yan uwa sun fita, an fita tsaro, an fita kewaye, an yi kuskure, an haɗu, an sassari juna, an kashe juna.
Allah ce jirahukum fi sabilillah, duk raunin da kuka ji yana wajen Allah, zai ba ku lada. Wa man qutila minkum fa innahu shahid, duk wanda aka kashe shi a cikin ku kuma ya zama dan aljanna, ba ai mutuwan banza ba. Wannan shine kaɗan dangane da abin da ya faru. Bari mu ji me sababin wannan yaƙin, yaƙin Ahzab, ghazwatul Ahzab. Allah yana ba mu labari akan ni'ima da yawa muminai da falala da ihsani ga bayansa masu imani, ta yadda ya kautar musu da abokanan gaba da suka yi taro, ta'allabu wa tahazzabu a amul khandaki, suka haɗu ƙungiyoyi na kafirai. Kasan idan wata ƙungiya ce guda ɗaya ta kafirai za ta yaƙi ka da ɗan dama-dama, amma suka haɗe baki gaba ɗaya. Allah ya ga cewa an yi niyyar makirci da kaidi wannan Muhammadu da mu'minin suke tare da shi. Wani abu ya faru a Shawwal ne, shekara ta 5 daga dawowar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, watan Shawwal. An gane, an yi Ramadan, an shiga Shawwal, shekara ta 5 sai ga yaƙi ya tashi, Ghazwatul Khandaq. Musa bin Uqba da shi da wasu cikin masu bayani akan sira suka ce shekara ta 4 ne ba shekara ta 5 ba. Abin da ya faru shine wasu ƙungiyoyi ne cikin kafirai, manya-manyan Yahudawa na Banu Nadir, wanda annabi ya taɓa koransu daga Madina ya ce su koma Khaibar. Gane karatun. Yahudawan Banu Nadir, akwai Yahudawan Banu Quraiza a Madina. Ƙabilu ne na Yahuda duk a Madina suke. Kun san Madina ita ce garin Yahudawa, a Makka ba wa Yahudawa. To su Banu Quraiza su sun zauna a Madina da alkawarin ba za su taɓa annabi ba, ba zai taɓa su ba. Kuma duk abokanan gaba idan sun zo ba za su haɗa baki da su a yaƙi annabi ba. Amma abun mamaki da wannan yaƙin ya zo, da yake kafiri kafiri arne arne ne, wallahi sai suka warware al'auran, dan ba su da garanti ba, kada su ki jiki, ba su da tabbas. Kawai suka warware alƙawari. Sai gashi an haɗa kai da su aka ce a je a yaƙi manzon Allah. To su Banu Nadir, kun karanta sira za ku ji tarihin waɗannan ƙabilu. Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. To yanzu ina magana akan Banu Nadir. Su Banu Nadir sun zauna a Madina, suka yi wa annabi laifi. Za mu zo a tarihi wata ran za mu faɗa, ba na son shiga cikin kisar. Annabi ya ce ku fita, ku bar garin Madina, ba garin ku ba ne. Ku fita, ku tattara kayan ku, in ba ka ba zan yaƙe ku. Saboda izzatul Islam suka harhaɗa kayansu, ba su tsaya ko ina ba sai Khaibar. Kuna jin dai Khaibar shine aka je yaƙin Khaibar a shekara ta 7 kuma, wanda wata nan za mu zo mu bayani akan yaƙin Khaibar a shekara ta nawa? Ta 7. To ku riƙe wannan tarihin. Koransu da aka yi, aka suka koma Khaibar ɗin nan, suka mamaye wuri ne mai ruwa, wuri ne mai inuwa, wuri ne mai kayan noma, wuri ne mai arziki da duwatsu da menene sauransu. Da aka je Khaibar ma aka yaƙi, aka musu fata-fata. To wai shine har yanzu Yahudawan wannan zamani har yau har gobe suna fada niyyar sai sun shiga ƙasar Saudiya sun yi yaƙi sun ƙwato Khaibar, cewa ai iyayensu da kakanninsu da annabi ya kore su a Madina Khaibar suka zauna. To sai aka ce ai Khaibar ɗin ma ba taku ba ce, Khaibar ɗin ma da aka je yaƙi ai annabi koransu idan ba wurin su ba ne. Zama aka yi da alkawari shi ma Khaibar ɗin za su zauna, in sun noma rabin amfani za su ɗauka, rabi musulmi za su ɗauka. Inda nasu ne a zo a ce sai sun ba da haraji. To shine suna da wannan tunanin Ko ba daɗe ko ba jima, sun ce kafin duniya ta ƙare sai sun koma Khaibar, sun zauna a garin su. Khaibar ɗin yau gaba ɗaya garin musulmi ne. Kusa akwai babban faɗa ko? Ku kula fa da abubuwan da suke canjawa, ku rinka karanta tarihi. Da in sun yi wani motsi sun ce za su yi kaza, za su yi kaza, dama abun yana nan a rubuce. Allah ya sa mu fi ƙarfinsu. Da waɗannan Banu Nadir yanzu ba suna jin haushin an kore su daga Madina ba? Kawai suka haɗa manyansu irin su Sallam ibn Abil Huqaiq ko Haqiq, Sallam ibn Abil Huqaiq ko Haqiq, da wani Sallam ɗin na biyu, Sallam ibn Mishkam, wannan manyan Yahudawa ne, da Kinana ibn Rabi'a. Kaga waɗannan mutane guda uku su ne manyan Banu Nadir. Sallam ibn Abil Huqaiq ko Haqiq, Sallam ibn Mishkam da kuma Kinana ibn Rabi'a. Ba su tsaya ko ina ba sai Makka. Suka tafi garin Makka, suka je suka tarar da manya-manyan kafiran Qurayshawa, manya-manyan kafiran me Qurayshawa. Suka ce wai me muke zaune a nan? Za mu zauna Muhammadu yana mana wulaƙanci. Me muke zaune a nan? Ga abin da ya zo ya a Makka, ya zo ya kama Madina, ya mamaye Madina, ya kore mu, muna ‘yan uwa, kawai mu shirya mu je mu yaƙe shi. To kaji asalin farkon shirin yaƙin Ahzab. Kaga shi yaƙi da kake gani malam, kula sosai ku yi karatu. Ai zuwa ake a yi ƙulle-ƙulle, a yi surutai, a yi 'yan maganganu. Daga nan ne in an yi wannan maganganu kuma sai yaƙi ya ɓalle, sai a ƙuƙƙulla abin da za a ƙulla. To kun ji abin da aka yi. Suka ce kawai ku zo mu tafi mu je mu yaƙi Muhammadu. Su Sallam da suka taho daga Khaibar, su Banu Nadir suka yi alkawari, da ke suna da noma, suna da kuɗi, suka ce wa Qurayshawa kafirai, duk abin da ake nema na taimako za mu taimaka muku, zo mu tafi. Kenan in kun gane yaƙin Ahzab, waye ya fara gayyato shi? Yahudawan Banu Nadir su ne suka gayyato kafirai Qurayshawa na Makka, aka ce a taho, su kuma suka amsa. Kafin su karasa sai suka tafi gurin kabilar Ghatfan, wata kabila ne ta Ghatfan. Suka ce Ghatfan, me kuke jira? Muhammadu ya zo ya yi ƙarfi a Madina, za mu zo mu bashi sai musulunci ya zo ya cinye mu da gidajenmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Zo mu tafi mu je mu yaƙi mutumin nan mu gama da shi dare ɗaya. Ghatfan ma ta ce akwai taimako? Eh, to za mu tafi, mu tafi kawai. Suka amsa. Qurayshawa ma suka ce to ku bari mu ma muna da sauran ƙabilu da garuruka a gefenmu, duk za mu gayyato su. Duk kafiran da suke kewaye da Makka gaba ɗaya suka gayyato su, da mushrikai suka gayyato su. A lokacin suka haɗa baki aka yi tafiya guda ɗaya mala akan ra'ayi ɗaya. Duk annabi yana Madina, yana can shi yana musuluncinsa, shi ana ta kulla masa sharri. Ku riƙe wannan ta musulunci yake. Ana tafiya ana zaman lafiya kullum. Wasu tsinannu sai kaga sun tada wata fitina, sun kulla wani abu za su kawo tashi hankali. Ku musulmi kar ku manta tarihi. Su ma Qurayshawa suka yi yogayensu. Kun san waye shugaban Qurayshawa a lokacin? Abu Sufyan ibn Sakhr. Abu Sufyan dai lokacin bai musulunta ba. Shi Abu Sufyan baban Muawiya kenan, ibn Abi Sufyan, abokin annabi ne, tare suka yi yarinta, irin lokacin wasan yara ɗin tare suka yi. Da haka hasada ta shiga ransa, yaya annabi ya samu wannan ɗaukaka har ya zama annabi, har ake bin sa ake kaza, shi kuma yana ƙar. Da haka shi ma sai zama shugaban mai kafirai, shi kuma manzo Allah ya zama shugaban mai muminai musulmai. Abu Sufyan shi ya jagorancin wannan runduna, ya ce ku zo mu tafi. Ya fa san manzon Allah, Ya san abokinsa ne, ya san aminantakansa. Amma ka rabu da aƙida, idan ta tashi mutum sai ya manta, sai rufe ido kawai. Shikenan. Ghatfan ita ma tana da shugabanta. Kabilar Ghatfan da na gaya muku ɗazu shine Uyaina ibn Hisn ibn Badr. Kaga shugaba na biyu. Daman su ko a kafircin fa ba sa tafiya ba shugabanci. Kai ne musulmi kake zaune kara zube, kafiri baya zauna bai da shugaba. Duk tsiya, duk rabuwan kansu, wallahi da shugabansu. Da haka ku haɗa kanku ku rinka fidda shugaba, ko ma da ƙungiyar taku da ƙungiyoyi ma dai ku samu shugaba. In ta rikice, shugabannin sa haɗu su shiga ɗaki su tattauna. Da haka ita ma Ghatfan tana da shugabanta, Uyaina ibn Hisnin ibn Badrin. To, suka haɗu sun kai mutum 10,000, kafiri 10,000. Kurin manzon Allah sallallahu alaihi sai ji labari, ai ga runduna nan ta taho, kimanin ɗan adam mutum 10,000 sun taho Madina, za su maka kewaye ɗaya, za su halakar da kai da kai da sahabbanka. A Madinan a lokacin gaba ɗayanta garin Madinan duka bai wuce masallacin Annabi da yake yanzu ba da kewaye. Annabi ya ce wa musulmi, to ku maza ku tashi, zama bai same mu ba, a zo a yi tonan, a yi rami, a yi hafrul khandak, a yi rami a kewaye garin Madina gaba ɗaya, mu tone ta da rami. Duk wanda zai shigo mana sai ya fada wannan rami kafin ya ƙoƙari ya tsallako ya shigo mana. Shine asalin ganuwa da kake gani an kewaye Kano da me? Da ganuwa. Duk ainihin tsohuwar Kano za ga akwai badala badala ko? To za ga duk inda gindin badala nan take rami ne. Ai daman tono ne ake yi, sai a toni rami, a ta tara ƙasa, a ta tara ƙasa, ƙasa rami ana tarawa, ana tarawa, sai a kewaye gari da shi gaba ɗaya. Duk wanda zai taho zai shiga garin, in dai bai shiga ta ƙofa ba, to bai isa ya tsallaka ba, dan ko wani uban rami ne zai fada, bai isa ya tsallaka. Kafin ya yi wannan kuma akwai jami'ai, an kafa mutane, sojoji, yan leƙen asiri suna hango ka, kafin ka zo sun harba ma kibiya. To sai a saka ƙofa, ita kofan kuma sai a samu ribatsi, masu ribatsi, sai a sa jaruman sojoji da bindigogi da makamai. Kar ku yadda ku bari a shigo ta ƙofa. Wannan kuma dama an san ba za su taɓu ba ne kawai, mayaka ne ake sawa. To shine manzo Allah ya ce duk wanda iya da ya zama yana ribaɗi, yana gadin ƙofar gari, wannan in ya mutu shi dan aljanna ne kawai. Mai ribaɗi ba yi da sakamako sai gidan aljanna. Masu gadin ƙofar gari. Wannan shine ya kamata duk wani gari na musulmi su rinka yi masa. Amma yanzu sai suka daina, sai suka kama ring road. Ya kwa a tone garin, a tone shi, a kewaye, a yi ƙofa ɗaya. Kaga za ku samu tsaro. Duk wanda zai shigo Kano dole ya shigo ta wannan ƙofar, za a caje shi. Duk wanda ya wani abu zai fita daga Kano, zai fita. Da Kano din duk abin da za a cikin Kano sai an kama wa zai yi, ko ne ya shigo ta ƙofa ne ko mai ta ganuwa ko mai sai tsallako ba. Shine ake cewa a rinka barin tarihi, a daina lalata tarihi. Amma ya duba duba gano wannan badalan nan tun daga gidan Murtala har abin da ya je kewaya je Kabuga, har ya tsallaka ƙofar ruwa, duk an cinye. Yan jakuna sun ɗebe ƙasar sun sai da ita, masu jaki. An yi hanya, an sassera, wasu sun yi shaguna, an yi garejin motoci, wasu sun kakkara gidajensu, wani kududdufi ne an cike shi, an yi gini. Wanda yake da hanya sai je gwamna ya bashi takarda kwanan sai ya gina guri. Babu tarihi, ya mutu kawai dai. An bar mu da ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar Kabuga, ƙofar Sabuwar Ƙofa, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar Mazugal, ƙofar Na'isa, ƙofar Kansakali, ƙofar Baba Ali, ƙofar waye, duk dai ga su. Ai a tarihi waɗannan ƙofofin da kuke gani, mayaƙa ke tsayawa a gurin da makamai suna gadin garin gaba ɗaya. Kuma duk wata ƙofa idan ka ga gefenta akwai badala. Inda ƙasashen waje ne ba sa bari a taɓa musu wurin tarihinsu. Ba za su yadda don neman kuɗin wani ba kawai saboda wani yana neman kuɗi, ko zai gidan mai, ko zai yi hotel, ko zai yi gidan zama, ko wani abu, a rushe tarihi na shekara Ɗaruruka dubai, saboda yara su tuna da jarunta iyayensu, jarumai ne. To Annabi ya ce a kewaye gari. In mun samu dama wata rana mai bayani akan ganuwa ɗin nan da badala, muhimmancinta a rayuwar musulmi da kuma tsaro. Duk garin ku in kun rufe shi kirif, za a iya rufe Kanan fa gaba ɗaya an ga dama, kirif za a rufe ta. A ce duk wanda yake bayan nan gurin ba a cikin Kano yake ba, duk wanda zai shigo kuma za a rufe ƙofar, dole sai an caje shi. Ba wata motar da za ta shigo ba a caje ta ba, ba wani abin da za a fita da shi ba a caje ba. Za a iya yin kofofi adadi, a saka jarumai tsayayyu, gwamnati ta sa kyamarori da kayan aiki. Ba za a iya ba ne? Za a iya yi. In sun ga dama katanga ma ta ƙarfe za su iya yi, da rodi da bulo-bulo, su kewaye garin gaba ɗaya. Me zai hana? Ba abin da zai hana. To amma tun da akwai interest ɗin wasu, ba za a yi ba. Yanzu dai Madina dai Annabi ya ce to zama bai same ku ba. Wallahi malam, haka aka fita aka kama tono tono. Kai, sahabbai sun aikata. Ka tuna fa ba da gireda ba malam. Yau ko da gireda ne aka ce za a yi tonon nan a kewaye garin nan, ai akwai aiki. Wallahi malam, haka suka nemi diga da magirbi, gatari ne, duk wani abu da ka sani na kayan tono. Kowa ya zama jarumi kawai, da manya da yara, har shi Annabi ya fita. Aka je aka yi ta tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salman al-Farisi, masanin yaƙi, tsohon mutum dattijo, shi ya ta ba da shawara, ya ce ya manzo Allah, a tona can a bar nan, a tona can a bar nan, mu ga ta inda za su shigo mana. In suna gadara da yawa, mu kuma muna gadara da dabara taimakon Allah. Musulmi suka yi ta tono. Manzon Allah da kansa ana tono yana ɗaukan ƙasa a gadon bayansa yana zubawa da kansa fa. A tona a zuba ƙasa ya ɗauka, a tona. Aka zo aka tarar da wani dutse ya gagara fashe, ya ce ku gafara, ya karɓi gudumar iddaki dutsen, da ya dake shi sai ya ramarmashe, sai wuta fa. Sai ce daga nan Allah ya nuna mun gidan benen Kisra da Kaisara, Farisa. Na gano musulunci sai ya ratsa gidan kafiran nan gaba ɗaya ya wuce insha Allah. Allahu akbar. An samu a wannan tonon shi kansa, sira da daɗi, Allah ya kawo wata rana mu ɗan karanta sirar tonon. A wannan tonon da manzon Allah ya yi da shi da sahabbai, an samu wasu alamomi da ayoyi masu ban mamaki da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To jama'a, ga mushrikai sun iso, sun iso Madina. Suka zo sai suka sauka a can, wato kusa da dutsen Uhud, ta gabar da Madina amma kusa da dutsen Uhud. Wasu kuma suka sauka wajen a ali Madina, wajen awali kenan. Sai suka rarrabu. Ku duba dabara, su 10,000 nan ta ce kar mu haɗu wuri ɗaya, wasu ku tare mana can, wasu ku tare mana can. Kaga wannan rabuwar da suka yi, wasu ta can, wasu ta can, wasu ta ƙasan wadi, wasu ta saman wadi. Shine Qur'ani ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Yayin da suka zo muku ta saman ku, saman Madina, ta da ƙasan Madina, suna shirin ko kun bulle ta can za su tsare ku, in kun bulle ta can za su tsare ku. Ga Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbai gaba ɗaya a lokacin ba su wuce mutum 3,000 ba. Kafirai ko mutum nawa? 10,000. Ai sannan ka su nawa? Sau uku da ƙari. Nabi ya fita da shi da sahabbai a tare da shi. Wasu suka ce ma mutum 700. Ai abin fa akwai tashi hankali. Allah ya ce to abin da za ku yi, ku ba wa dutsen Sala, akwai Jabal Sala a Madina, in Allah ya kai ka za ka gan shi, ku ba shi baya, ku fuskanci abokanan gaba gaba da gaba, ku sa dutsen Sala yana bayan ku, ku rinka hango mana abokanan gaba. Shi wannan ramin da aka yi rami ne mai bala'in zurfi kuma ba ruwa a ciki.
Ba zai taɓa yiwuwa wani mai abin hawa ko wani mai tafiyar ƙafa ya iya tsallakowa ya iso kan sahabbai ya zo gurin manzo Allah ba, saboda wannan uban ramin da aka yi na tono. Zai yi ba. A kamar yanzu ka je unguwar ku ne, sai ka je ka tarar da an yi wani mugun rami mai zurfi. Bayan ramin kuma a saman ramin an yi zuba ƙasar da aka tona na ramin, duk an tara ta, ta yi tudu. Da za ka yi ka shiga? Kuma ka duba wata fa'ida, in ruwa ya ruwa, damuna ta zo, sai ya zama mai kogi. Ya za ka yi ka tsallaka? Shine amfanin badala da ganuwa da ake kewaye gari ake. Za Allah ya ce ina mata, ina yara ƙanana? Aka ce ga su. Ya tara su wani guri guda, aka ce ku je ku zauna a can. Banu Quraiza, wannan Yahudawa da na gaya muku sun karya alkawari, a Madina suke, su suna gabar. Annabi ya san cewa yana da alkawari da su, haka hankalinsu a kwance, ya san ba za su yaƙe shi ba, kuma ba lallai su taimake shi akan yaƙan abokanan gaba ba, amma dai ya san ba za a yaƙe shi ba. Su kuma a cikinsu akwai mayaƙai sun kai mutum 800. Huyay ibn Akhtab an-Nadari, Huyay ibn Akhtab an-Nadari sai tafi wurinsu, yana ta musu magana. Da ƙarshe suka ce kai, alƙawarin nan da muka yi da Muhammadu mun warware shi, ba za a yi ba kawai. Ya ce me kuke nufi? Suka ce ka gaya Muhammadu mun warware alƙawarin, kuma ka gaya masa za mu je mu haɗa ƙarfi da wannan rundunonin yaƙi da suka tafi za su yaƙe shi, mu ma muna tare da mayaƙansa a yau. Kaga matsala? Su kuma suna cikin Madina. Kaga an buɗe ƙofa kenan. Wannan shine illar kayi alƙawari da mutum ya warware. Kuma wannan shine ake so musulmi ya zama mai basira da tunani, kullum ya zama kana da plan guda biyu a rayuwarka. Ka ji ko? Kullum ya zama kana da plan biyu. In abu kaza yayi, alhamdulillah, in bai yi ba kuma me kaza. In ka riƙe plan ɗaya zaka yi failing. Think twice, ka yi tunani sau biyu ƙwarai. Da ka je wani abu yana tasowa, to ku fara shiri. Kar ka mai da shi rumo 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 ne fa, ba mamaki ya faru. Ka ɗauka to yanzu yana abu kaza da ake cewa zai faru, zai faru, za a mana kaza, za a yi mana kaza, to yanzu ya za mu yi? Kar mu zauna sai abin ya faru fa. Let us think before, ba think after ba. You should think before, not after. Thinking after is regretting, amma thinking before is planning. Kana planning, kana tsari kenan. Ka kula fa, ana karanta maka tarihi ne don ka zama mai basira. Suka warware alƙawari. Wallahi malam, labari ya zo musulmi malam, nan da ka san an watsa musu ruwan sanyi, suka ce ka yanzu Banu Quraiza sun warware alƙawari, su ma yaƙar mu za su yi. Azuma al-khatbu ala al-muslimin washtadda al-amru wa daqa al-hal. Ibn Kasir ya ce al'amari ya tsananta, hali ya shiga kunci. Shine Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wancan lokaci ne Allah ya jarabe mu'minai. Ga an fi su yawa, waɗancan mutum 10,000, su 3,000. Kafiran amanan da ake tare da su, Yahudawan Banu Quraiza, su kuma sun warware alkawari, sun haɗu da 'yan uwansu da Banu Nadir. Suna faɗa saɓani tsakanin su su a junansu, amma in suka zo faɗa da musulmi ba haɗewa suke. Haka suke mana, sai su ƙulla muku faɗa a tsakaninku ku ta yi. Kun ga ana ta toyawa, ana kwashewa a Kano ko? Ana ta yi, ana ta yi, gari ya yi zafi, an yi sama, an yi ƙasa, an yi mai, an yi mai. Ashe lokacin da muke wannan kuma Ana can ana shirin wani yaƙi da za a yi mana daga waje a arewa gaba ɗaya. Muna nan muna faɗa da junanmu a nan, su kuma waɗancan sun shirya za su mana kwaf ɗaya. A lokacin da kake ta faɗa, ai sai an ɗaure ɗan uwanka, wallahi sai an kashe shi, wani ma ya ce wani ma jininsa ya halatta, wallahi za mu yi faɗa, za mu yi kaza. To dukkan ku gaba ɗaya, su kuma abokanan gaba sun dunkule ku, za su murƙushe ku, su kuma za su taimaki wasu abokanan gaban naku akan ku gaba ɗaya. In sun zo kuma ba su yi bambancewa tsakanin wani da wani, kawai musulunci shi kuma yanzu za su yi faɗa da shi. Ka gane ba? Har yanzu baka fahimta ba? To haka suke mana. Duk lokacin da kaga an haɗa faɗa ana kaza kaza kaza, to akwai wani abu a baya kuma. Idan dai kun san halin da ƙasar nan take ciki yanzu, an fara alƙunut. An fara alƙunut, ana addu'a. A shirya mana. A taimaki wasu, za kuma a danne wasu. Wai abin da ake cewa, wai mutane ne abokanan gaba sun biyo suna neman su, dukkan suke nema za su halakar da su, sai suka gudu suka hau kan bishiya. Suka hau kan bishiyar nan, abokanan gaba sun biyo suna gindin bishiyar, suka kama faɗa akan bishiyar ma ba. Su kuma abokanan gaba suka ɗauko diga suna sare bishiyar gaba ɗaya. To halin da muke ciki kenan yau a Najeriya. Malam, haka aka zauna sai da aka kusan wata guda cir sun kewaye Madina, ba wanda ya isa ya shiga, ba wanda ya isa ya fita. Wata, kamar yanzu a ce an rufe Kano wata guda, ba wanda ya isa ya fita, ba wanda ya isa ya shigo. To ya kaga amfanin tanada abinci ko? Kaga amfanin tanada mai ko? Kar ku dogara wai kullum sai an shigo muku da wani abu, ya kamata kuna da shi. Amfanin tanadi kenan. Yanzu Kano tana da masarar da za ta iya shekara kaza tana ci a cikin garin Kano, sto sto ta ajiye, ko da wani abu ya faru ba za a iya fita gari ba. Kano ta tanadi wannan shinkafar ta yadda Allah ya kiyaye wani abu ya faru za a iya shekara kaza ana cin shinkafa cikin gari. Kano tana da tattasai da tumatir ɗin da ta tanada za a iya wata 5, 6, shekara ɗaya ana ci. Kano ta tanadi albasar uku, duk kullum sai an kawo mata. Kar ku yadda ku taro faɗa da rigima da yaƙi in ba ku yi tanadi ba. Kun ga wutan nan da kuke gani, ana iya datse ta, a rufe ta kirif, ba za ta shigo ba. Kaga ruwa, ana iya zuwa a faffasa hanyar da ruwan yake shiga gidan talakawa daga duhu. Kaga network ɗin nan da kake bugawa, wallahi in sun ga dama minti ɗaya yayi yawa za su ɗauke gaba ɗaya ƙasar, ba network. Baka isa ka kira wani waya a can ba, baka isa ba. Kun yi wannan tanadin shirin? Kun kimtsa? To ya za ku taro rigima? Ko kana faɗa da abokin gaban ka kake neman faɗa, ka yi wannan shirin? In yaƙi ya zo fa baya lissafi, in yaƙi ya zo baya cewa ka tanadi kaza ko baka tanadi kaza ba. Yayin da ka wayi gari baka da abinci, yayin ka ba su abinci, waje ba abinci, shago ba abinci, kasuwa ba abinci, duk shaguna an cinye abinci, ya za a yi? Abu na gaba shine sai cin ganye da kuma mutuwa. Yasa manzo Allah ce la tatamannu liqa al-adu, ku daina fata da burin haɗuwa da abokanan gaba. Was'alullaha al-afiya, ku nemi Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya. Amma ina so in gaya maka, annabi da ya kewaye Madina ya yi tanadi ko bai ba? Sai da suka yi tanadi wata guda, abokanan gaban nan suka ce mu ga wanda ya isa ya fito. Su sun kasa shiga kan musulmi, suna ta lissafi, sai da aka san kafiri tsoro, suna ta lissafi to su shiga ne ko kar su shiga. Su musulmi ba su iya fitowa ba, su kuma kafirai ba su iya shiga ba. Aka share wata guda. Amr bin Abdulwud al'amiri yana cikin jaruman sojoji masu jarunta. Shahararre ne tun a cikin jahiliya.
Ya hau abin hawa, ya ce wasu jaruman sojoji cikin waɗanda suke ganin sun shirya wa mutuwa su biyo shi. Wannan fa yana cikin kafirai ne. Wannan Amru bin Abdulwud al'amiri ya ce mun gaji da zaman nan. Yana jin shi jarumi ne kuma sananne ne tun a jahiliya, tun kafin musulunci ya zo. Ya ɗebi wasu ya ce ku zo mu je mu afka wa musulmin nan, kun ji. Kawai suka bi shi. Yana yanzu ya fara kaiwa tsokala har na kafirai. Suka ce yau sai sun shiga Madinan nan, in wuta ce sai sun shiga. Ka duba malam iya ƙwarewar yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san saboda ka Allahu akbar, wato annabi, wato duk inda ka taɓa manzan Allah, wato oga ne a cikin abu gaba ɗaya. Ni da na zo ina karanta tarihi nace to wai yaya annabi ya gane za su zo? Wallahi annabi kawai sai ya ce ku shirya, akwai masu tahowa. Ya ce kuma ku shirya, za a haɗu. Za Allah sallallahu alaihi wasallama ya tanadi wasu jarumai cikin musulmai. Ya ce ku shirya ku kimtsa. Ya ce ku fita ku je. Ai malam an tsorata, ko mutum ɗaya ba wanda ya iya motsawa ya shiga ya tafi cikin musulmin. Ku je. Ina so ka gane hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. An jarrabe mu'mini, an kada su, hanta ta kada. Ali bin Abi Talib kai sai fita. Jarumi. Manzo Allah ce Aliyu, ya ce fita. Zance ya kare. Aliyu ya fita kawai. Ko ya dawo ko ba ya dawo ba. Ya fara fafatawa da wannan kafirin Amru bin Abdulwud. Ya daki Aliyu, Aliyu ya dake shi, ya daki Aliyu, Aliyu ya dake shi. Aliyu da ya same shi da takwabi ya masa wani mummunan sara, sai gashi ya zama gawa. Aliyu ya dawo ya ce ya Rasulullahi na kammala da shi. Allahu akbar. Annabi ya ce kun ga wannan alamatun ne alal nasri, alama ce akan me? Akan nasara. Tun da kuka ga dukan farko mun make su, to za mu yi nasara kansu. Malam ana cikin wannan yanayi, musulmai suka ce ya Rasulullahi, me za mu rinka cewa? Shine koya musu wani addu'a. Ku yi addu'a, ku roƙi Allah. Irin sai ba ga iska ta taso ba, iska ta tashin hankali mai ƙarfi kuma. Wallahi malam ta tinkari wajen kafiran nan, babu wani tanti guda ɗaya da ya saura a ƙasa, duk sun yi sama. Ga ƙura, ba iskar kaɗai ba ne, da ƙarfi kuma da ƙura tana tafa da yashi. In ka buɗe bakinka da cika, in ka buɗe idonka ya cika. Ga duhu, ta taho da duhu, ko da rana ne ana iska, duhu. Sun hura wuta, suka nemi wutar da suka kasa gane a ina ma suka hura wutar. Yashi ya binne ta. Kawai suka ce to kowa ya kama gabansa. Wani shugabannin da na gaya muku yana cewa jama'a, kowa na kira jama'arsa, ya suwa ne, ya suwa ne, mu tafi, kowa ya gudu, kowa ya gudu, kowa ya gudu. Ha, ba sai suka fara gudu ba. Shine Allah ya faɗa mana ayar da Allah ya karanta mana. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ya kwanda kai imani, ku tuna ni'imar Allah akan ku da aka je yaƙi kuka tsorata kuka firgita.
Allah ya aiko da iska ta muku aiki, aikin da takwabinku bai muku ba. Ba za ku tuna ni'imar Allah ba? Wa junudan lam tarauha. Ashe Allah ya haɗo da mala'iku a cikin iskan nan kuma. Ko ba ku ganin su, amma Allah yana gani. Sunan iskar Saba, in ji Mujahid. Kamar yadda manzo Allah yake cewa nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur. Abdullahi dan Umar yake cewa arsalani khali Abdullahi bin Maz'un lailatal khandaqi fi bardin shadid wa rihin ila al-Madina. Kawuna ya aike ni a daren Khandaq. Kawunan nashi ne Abdullahi bin Mas'ud. Dare mai sanyi ga iska, ya tura ni Madina. Ya ce kai, yunwa ta yawa, ka je ka lallaba ka bi hanyar da za ka bi, shiga cikin gari, ka je ka nemo wani abin da za mu ci. Bai isa ya tafi ba. Ya ce sai na je gurin manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, zan shiga gari, za mu yi wa mata magana a ba mu abinci, yunwa. Sai bai ce je ka. Za Allah ce man ataita min ashabi amurhum yarji'u. Kace duk wanda ka je ka gani cikin sahabbai na, ka ce su dawo. In ka je Madina ka ga wani ya tafi, ka ce su dawo. Ya ce wallahi haka na tafi, iska tana kada komai, iska kamar za ta ɗauke mutum. Ya ce duk wanda na haɗu da shi a hanya ce annabi ya ce a koma, annabi ya ce a koma, annabi ya ce a koma, a fa koma. Wannan tashin iskan ba ya nuna fa ba za a yi yaƙin ba ne, a fa koma. Ya ce wallahi ba wanda yake juya wuyansa ma ya motsa, babu wanda yake. Ya ce ina da garkuwa tawa, ina riƙe da garkuwa ta yaƙi, an san garkuwa ko? Ya ce iska in ta bugi garkuwan nan kamar lema ce haka ta ƙarfe, kuma ta ƙarfe ne, sai ta buge ni zafin abin. Ta daki wannan garkuwar tawa, sai da wani ƙarfe ya zo ya dake ni a kafaɗata. Ya illata ni. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo iskan ne ba dan ta wahal da muminai ba, amma dan ta taimake su, ta agaza musu. Kuma ashe su iskar suka gani kawai su musulmin. Akwai wa junudan lam tarawha, akwai runduna kuma da ba a gansu ba. Allah ya ce ba a gansu ba. Ashe wannan rumfunan da suka yi ta tashi sama, mala'iku ne suke wullar da su, su tumɓuke su, su ɗaga su, sai iska ta yi gaba da su. Ashe tsoron da suka ji a cikin zukatansu, mala'iku ne suka sa musu tsoro. Kowane shugaba yana ta kiran mutanensa, ko gudu, ko gudu, a tafi, a tafi, a tafi, a tafi. Saboda Allah ya sanya musu arru'b ku. Inda za ku riƙe gaskiya, ku riƙe addini, tsoro kawai Allah zai sa musu firgici da tsoro a cikin zukatansu, wallahi ba za su iya yaƙar ku ba, wallahi. To amma me problem ɗin? Mun ƙi mu riƙe gaskiya, mun ƙi mu yi addini akan gaskiya. Haka in musulmi bai yi addini akan gaskiya ba, bai riƙe gaskiya ba, to za a bashi da abokin gabansa wanda ya fi ƙarfi shine zai rinjaye. Muna tsakiyar yaƙi, lokaci ya cin mana, amma fa yaƙin Ahzab. Yawwa, za mu dakata a nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora bi idinillahi ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Ba a gama karanta ayoyin ba fa, ayoyin da suke magana akan yaƙin suna da yawa. Za mu shiga ma wasu surorin da za mu ɗaɗɗebo wasu ayoyin da za mu haɗa labarin yaƙin ya fita sosai tas. Wa bi hadzal qadri kifaya.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.